Rahim Matana kashi na 26. Zara ya kira sunanta yana riƙo hannunta. Wai don Allah me haka? Iska fa zan sha. Duk iskar da ke ɗakin ki bata ishe ki ba? Simon, kar su Ummi su dawo su ganki a nan. Mu koma ciki. Don Allah ka ƙyale ni, ta faɗa tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Riƙe ta yi sosai yana kallon cikin idanuwanta ya ce, kar ki saka mutane su fara kallon mu. Mu koma ciki. Ni fa ba zan koma ba, na gaji da kwanciya. Ok, ai an ce gobe idan likita ya zo ya duba ki zai iya sallamar mu. Ki yi haƙuri. Bata ce komai ba, riƙe ta yi suka koma cikin asibitin. Aisha na kallon su suka wuce ta. Akan gado ya zaunar da ita tare da sauke ajiyar zuciya. Ya ce, me zaki ci? Inna za ta dafa min ai. Murmushi yayi yana shafa gefen fuskarta ya ce, I miss you a lot, Zara. Bata yarda ta kalle shi ba kuma bata ce komai ba. Ajiyar zuciya ya sauke yana zama a gefenta ya ce, so what your next move? Ba komai, ta amsa tana ɗan kallon sa. Ain't you getting married? Not yet, ta faɗa tana ƙoƙarin kwanciya. Janyo ta yi jikinta yana hugging ɗinta very tight tare da sauke ajiyar zuciya. Ka yi haƙuri don Allah, na san na yi maka abubuwa a baya. Ba komai Zara, stop blaming yourself. Haka Allah ya tsara mana, rabon za mu haifi Haidar ne ya saka muka yi aure. But we are not meant to be together. Idan Ammar ne alkhairinki, ina muku fatan alkhairi. Idan ma wani ne, same. Shiru ta yi ƙirjinta na bugawa. Amma I will always be there for you. After all, ai ni ne babban yayanki ko? Eh, ta amsa a hankali. Shiru ne ya biyo baya kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta daure ta ce, yaushe za ku yi aure? Dawa, ya faɗa yana ɗan sassauta riƙon da ya yi mata. Aisha, ta ba shi amsa. Dariya ya kaɗan yana shafa hannunta ya ce, Aisha ba girlfriend ɗina ba ce. Ƙawata ce. Just pray for me, kin ji ko? Gyaɗa kanta kawai ta yi alamar to. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Ummi ce ta shigo riƙe da kaya. Da sauri Zara ta tashi daga jikin Mustapha tana sunkuyar da kanta. Kwaɓe baki Ummi ta yi tana faɗin, sai ka taso ka karɓi kayan hannuna, ka zuba min ido kamar yau ka fara ganina. Shafa kansa yi yana saukowa daga kan gadon. Taimaka mata yi da kayan. Ina inna? Tana waje tare da Saude, za su siyo magunguna. Ok, sannu da zuwa, yauwa Zara, ya jikin? Na ji sauƙi Ummi, ai na ga alama. To Allah ya ƙara sauƙi, sai tafiya gida insha Allah. Gobe za a sallame mu, za mu wuce Abuja, kin ji ko? Gyaɗa kai ta yi alamar to. Yauwa, kai kuma ka yi booking ɗin flight. Bari na je nurses station akan drugs ɗinki. Gyaɗa kai Zara ta yi, ita kuma Ummi ta fita. Ajiyar zuciya Mustapha ya sauke yana mai mai da dubansa ga Zara. Ya ce, ko ba kya son zuwa Abuja? A'a, kawai dai zan bar inna ita kaɗai ne. Ai ba daɗewa zaki ba. Ok, ta faɗa tana kallon sa. Murmushi ya sakar mata mai kyau yana neman wajen zama, idanuwansa a kanta. Rufe idanuwanta sai tana kwanciya. Bayan sallar isha'i Ammar ya zo. Ya sha kyau cikin ƙananan kaya, sai ƙamshi yake abinsa. Knocking ɗin ƙofar ɗakin yayi, jin shiru ya sa shi buɗewa a hankali. Mustapha ne da Zara kawai a ciki. Shigowa yayi yana kallon Mustapha ya ce, barka. Yawwa, Mustapha ya amsa ba tare da ya kalle shi ba. Ya jikin nata? Ta ji sauƙi, ya amsa still idanuwansa akan wayarsa. Allah ya bata lafiya. Ya ƙara shi magana yana ajiye ledar hannunsa. Ummi ce ta shigo ɗakin, amma na murmushi ya gaida ita. Amsawa ta yi tana murmushi. Sannan ta kalli Mustapha ta ce, ka je, baƙuwarka ba ta da lafiya, wai za ta tafi. Ba ta da lafiya kuma? Me ya same ta? Ta ki faɗa amma ba ta jin daɗi daga ganinta. Ka je dai. Ga ruwa ka kai mata, Okay, ya faɗa yana ɗaukar bottle water guda ɗaya. Bari na je na dawo yanzu ko? Ummi ta faɗa tana kallon Ammar. Da to ya amsa, tana fita yayi saurin dawowa inda Zara take. A hankali ya fara kiran sunanta. Buɗe idanuwanta ta yi tana kallon sa, sai kuma ta fara bin ɗakin da kallo. Ganin ba kowa ya saka ta tashi zaune tana mutsutsuka idanu, ta ce, yaushe ka zo? Ban daɗe ba, ya jikin naki? Na ji sauƙi. Ta amsa a hankali. Allah ya ƙara miki lafiya, yaushe za a sallame ki? Gobe, amma fa Abuja za mu tafi. Gyaɗa kai yayi yana kallon ta ya ce, shikenan. Insha Allah zan zo can ɗin, ki kula da kanki kin ji ko? Da gaske ne za a maida aurenku da Bilkisu? Ta faɗa idanuwanta cikin nashi. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta ya ce, kin san ba zan bar hakan ta faru ba.
Kuma ki cire wannan a zuciyarki. Wannan karan ba zan bar wani abu ya sake shiga tsakanina da ke ba. Kin san ina ƙaunar ki ko? Kai ta gyaɗa alamar e. Yauwa, ba zan bari wani abu ya sake shiga tsakaninmu ba insha Allah. This time around insha Allah sai mun mallaki junanmu. But I'm scared, ta faɗa hawaye na taruwa a idanuwanta. Scared of what? Ammar ya faɗa yana riƙo hannunta. Ammar, ina tsoron yadda rayuwar auren zai kasance. Kin yarda da ni? Eh, ta amsa. Okay, dan ki daina tsoro, insha Allah za ki samu farin ciki a gidana, ba ruwanki da kowa, kin ji ko? Kai ta girgiza tana kallon sa ta ce, kana ganin su mami za su bari? Mami na ta amince kuma insha Allah babu abin da zai faru. Ki daina wani tunani, kin ji ko? Kafin da ce wani abu Mustapha ya shigo, tsawaye yana kallon su. Dan matsawa Zara ta yi daga kusa da Ammar tare da zame hannunta. Numfashi Ammar ya sauke yana kallon Mustapha ya ce, ya jikin guest ɗinka? It's none of your business, ya faɗa yana ƙarasowa cikin ɗakin. Sai da safe Ammar, cewar Zara don ya tashi ya tafi. Okay, bye, take care, I love you. Shiru ta yi tana ɗan satar kallon Mustapha. Fita Ammar ya yi ba tare da ya kula Mustapha ba, shi ma Mustapha fita yayi yana banging ɗin ƙofar da ƙarfi. Ita dai Zara komawa ta yi ta kwanta tana tunanin halin da take ciki. Fargabar da bata yi a baya ba akan auren Ammar yanzu ita ke damunta. Tunanin yadda za ta yi dealing da familin da ta san sun fi ƙarfinta take yi. Washe gari da misalin ƙarfe 10 na safe aka sallame su. Ammar bai samu zuwa ba saboda yana tiyata. Inna Saude da kuma Zainab ne suka yi musu rakiya zuwa airport. Sai da suka shiga jirgi sannan su Inna suka bar airport ɗin. A kusa da Zara ya zauna yana kallon Haidar ya ce, wannan ƙaton hancin naki ne ba nawa ba. Da sauri ta kalle shi, ganin Haidar yake kallo. Ya saka ta yi murmushi, ta kalle shi kaɗan ta ce, kai ma ka san ban da ƙaton hanci. After all ya fi na mummunar budurwarka. Kallon ta yayi na 'yan sakwanni kafin ya ce, kin yi min budurwa ne? Aisha, ta faɗa a gajarce. Aisha, Aisha who? Sau nawa zan faɗa miki ƙawata ce? Tare fa muka yi school, she's brilliant. Shi yasa ma muka zama na class ɗaya da ita. Why are you thinking a lot? Na ji, amma ita na son ka. Don't you notice? Are you not aware of her attitude? She love you a lot. Simon, just agree. But I love you, ya faɗa yana kafe ta da idanuwa, ko ƙiftawa baya yi. Shiru ta yi tana kallon sa, matsowa ya kusa da ita yana riƙo hannunta cikin sanyin murya. Ya ce, I love you Zara. Mustapha, Ummi ta faɗa tana jan numfashi. I don't care Zara. Please kar ki saka na zama lonely. But I think we have closed this chapter already. Why are you behaving like this? Rintsa idanunsa yayi kaɗan. Iska ya fusgar da bakinsa yana gyara zamansa tare da furta kalmar okay, I'm sorry. It is okay, ta amsa tana satar kallon su. Ummi da ke literal to them. Jinginar da kansa ya jikin kujera yana jin zuciyarsa na wani irin abu da ba zai iya misaltawa ba. Tun farko da ya san abin da zai faru tsakaninsa da Zara kenan, ba zai yarda da maganar aurensu ba. Amma ƙaddara ta riga fata. Aisha kuwa ta shaƙa da yawa don duk abin da suke yi tana kallon su. Kasancewar ta saka baƙin shade a idanuwanta, bai zama lallai a gane inda take kalla ba. Bacci nake ji, cewar Zara tana kallon sa. Okay, kawo shi, ya faɗa yana karɓar Haidar. Limshe idanu ta yi a hankali ya kwato da ita a jikinsa. Feeling more comfortable, ta yi murmushi tare da faɗin thanks. You are welcome, Your Majesty. Bude idanuwanta ta yi tana tashi daga jikinsa, fuska ta ɗauke da wani expression. Ta ce, Your Majesty? Ha ha ha, you made me laugh, like how? Bayan ko jinin sarauta babu a jikina? Dariya yana kallon ta ya ce, I have the right ai. Zan iya kiran ki da abin da ya fi hakan ba. My little sis. Murmushi ta yi tana komawa ta kwanta a jikinsa. Lokaci-lokaci Ummi na kallon su. Ji take dama duk abin da ya faru a baya bai faru ba. Tabbas sun yi mugun dacewa da junansu. Gani take dan Mustapha aka yi Zara. But bata san me destiny ya tanadar ba. She'll wait and see. In dai da rai da lafiya tana fatan ya zama na alkhairi. Bayan sun sauka, direba ne ya zo ya ɗauke su zuwa gida. Ɗakin Farida na gidan aka bawa Aisha, ita kuma Zara ɗakinta ta koma.
Tas an gyare ko ina, dan yanzu Ummi tana da maids, kuma ta sanar da su su gyara su yi girki kafin ta dawo. Ko ina ta seke, ruwan wanka ta haɗa wa Zara daidai misali. Dan asibiti an hana a yi mata wankan jego. To ta so ki wanka da kyau, ta amsa tana tashi ta shiga toilet. Ta daɗe a ciki sannan ta fito tana sanye da bathrobe pinkish mai laushi. Turo ƙofar ɗakin aka yi. Aisha ce ta shigo riƙe da Haidar da ke tsandara kuka. Haɗe fuska Zara ta yi tana ƙarasa ta karɓi yaronta ba tare da ta ce wa Aisha komai ba. "Ɗakin ki yayi kyau," ta faɗa don son jan magana. "Na gode," cewar Zara tana jijjiga yaronta. "Kafin Mustapha ya sake ki, kin tare ne a gidansa ko anan kuka ci gaba da zama?" Who the heck are you to ask me such kind of question? Are you mad? Ko dan kin ga Mustapha ya baki duk wani privacy da zaki dinga masa surutu ba kwaɓa shine zaki yi tunanin trying such da ni? I'm sorry, I just asked. Kuma ban tambaya da wani manufa ba. Kawai dai naga kamar abin ya faru da wuri ne. It seemed that akwai babban dalilin da ya saka Mustapha sakinki. I like you, Zara, ban san me yasa baki kya sona ba. Ki zama free minded da ni, kuma I'm not your ex-husband kamar yadda kike tunani. I'm just his school friend. Zara, ba zan taɓa cutar ki ba. I like you. Ke da Mustapha kun dace, bai kamata a ce kun bari petty things sun shiga tsakaninku har ta kai ga saki ba. Please Zara, you should sit and talk to your husband. Ki kokarta, na barki lafiya. Daga haka ta fita tana sakin wani evil smile. Dogon tsaki Zara ta ja tana zama a gefen gado tare da faɗin, "Yanyanyan shegiya kamar ta Allah. I know my profession very well. Psychology da sociology ɗin da na yi a school ba a banza ba, nonsense. But zan buga wasan da ke sakarya kawai." Daga haka ta kunce robe ɗin jikin rigarta ta fara bawa Haidar. Ummi ce ta shigo hannunta riƙe da tire ɗin abinci. Kulle ƙofar ɗakin ta yi tana ƙarasowa inda Zara take. "Kin gama bashi abincin? Ke ma ga naki, ki ci sai ki kwanta. Insha Allah jibi za a yi taron suna, gobe mai ƙunshi za ta zo. Za ki daure Mustapha ya kai ki salon a gyara miki gashi, kin ji ko?" "To Ummi," ta faɗa tana sunkuyar da kanta. "Yawwa, kammala bashi sai na tafi da shi na yi masa wanka. Tun safe yau bai ga ruwa ba." Bayan Zara ta gama shayar da Haidar ta bawa Ummi shi, sannan ta fara shan delicious food ɗin da Ummi ta kawo mata. Kaɗan ta rage ta nufi toilet ta wanke hannunta. Wardrobe ta buɗe, kayanta ta gani da yawa a ciki. Riga mara rauni ta ɗauka tare da ɗankwali. Turare kaɗan ta fesa sannan ta fito daga ɗaki tare da kayan da ta ci abinci. Kicin ta kai sannan ta nufi ɗakin Ummi. A zaune ta tarar da Aisha riƙe da yaronta tana saka masa hula. Daga toilet Ummi ta fito tana faɗin, "Yanzu nake shirin zuwa ɗakin ki. Ki je ga abincin Mustapha can a dining ki kai masa." "Ai na kai tun ɗazu," Aisha ta faɗa tana yi wa Ummi murmushi. "Okay, by now zai iya gamawa. Zara, je ki ɗauko mai aiki ta samu ta wanke saboda da yamma take tafiya gida." "Ba komai, ta huta, bari na je na ɗauko," Aisha ta faɗa tana ƙoƙarin miƙowa. "No, kar ki wani damu, ai na ji sauƙi kuma yawan motsa jiki ai yana da kyau." Daga haka Zara ta fita ta bar ta da murmushin dole a fuska. A zaune ta tarar da shi akan kujera yana kallo, ko abincin bai taɓa ba. "Ya baka ci komai ba?" Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon ta ba tare da ya ce komai ba. Kai ta girgiza tana tsugunnawa ta yi serving ɗinsa. Ungo, karɓar plate ɗin ya yana kallon abincin. Ya ce, "Ke Ummi ta ce ki kawo min abinci ko Aisha?" Shishigi zai bar ta tsaya iya matsayinta ne? Cewar Zara tana wani buɗe hanci. "Ok, to bari ki kula da babban yayanki ko? Ni fa wallahi ta fara kai ni bango. Dan Allah ka maida ita gidansu. A gaban ki ai na yi mata maganar, kuma ba zai yiwu na je America na ƙara dawowa ba. Ki yi haƙuri." "Ok, amma ka yi mata magana, ba ruwanta da personal issue ɗinmu, kuma ban yarda ka faɗa mata komai ba." "Me yasa zan faɗa mata? Ban taɓa sanar da ita komai ba. Maganar mutuwar auren mu ma na san ba zai wuce a bakin Zainab ta sani ba. Me yasa zan faɗa wata sirrin mu? This is our secret. Babu wanda ya kamata ya sani. Su Ummi ma da suka sani dan ya zama dole ne." "Shikenan to," ta faɗa tana tashi tsaye. "Gobe Ummi ta ce zan kai ki salon." "Eh, ta faɗa min," cewar Zara tana kallon sa. "Good, so you should be ready, kar na zo ina jiran ki." "Ok, zan je na kwanta." "O, na ɗauka zaki zauna mu hira." Kai ta girgiza sannan ta ce, "Ummi za ta ga na daɗe. Amma ita san inda kike, after all kina tare da big brother." Murmushi ta yi tana zama kusa da shi. MBC Max ya kai musu. Luckily ana fim ɗin Frozen 2. Nutsuwa dai dan dama tana ƙaunar fim ɗin.
Ganin yadda ya nutsu ya saka shi ajiyar remote ɗin hannunsa yana murmushi. Ya ce, "Shikenan, idan Haidar ya girma, ke da shi sai ku zauna ku yi ta kallon cartoon." Murmushi ta yi ta ɗan kalle shi ta ce, "Fim ɗin fa yana da kyau." Daga haka ta ci gaba da kallonta. Idanu ya zuba mata ganin yadda take kallo kamar an ce ƙyar ta zura a guje. "It's more comfortable, right?" Cewar sa yana kallon ta. Gyara kanta sai a kafaɗar suna sauke ajiyar zuciya. Talla aka tafi, hakan ya ba ta damar tafiya duniyar tunani. Don masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.